أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo da saurare, za ku ga ina dariya, za ku ga ina farin ciki, za ku ga ina murmushi. To ba dariya nake ma wani ba, a'a, dariya nake yi ta yanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ɗaukakan wannan sunna ta manzansa. Farin ciki nake ta yanda sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam take ƙara samun ɗaukaka. Farin ciki nake yi ta yanda ƙaryar maƙaryata take bayyana a fili ake ganewa. Tambaya zan fara da ita, shi yasa na sa wa zaman nawa na mai take da ana wata ga wata. Akwai karatu da zai biyo baya, amma yanzu wannan so mun taɓa ne. Tambaya ta farko da zan fara da Allah, wane ne kuɗuɓin wannan lokacin ne wai? Me yasa da wannan tambayar? Me yasa da wannan tambayar? In dai akwai kuɗubi a wannan lokacin a ɗariƙance, to abin da ya faru da ɗaya daga cikin shehunan ɗariƙa da aka kama shi yanzu, to fa kuɗubi ne sanadiyya, kuɗubi ne ya sa. To waye kuɗubin wannan zamanin? Saboda a cikin Jawahirul Ma'ani sun ce ba wani abu da zai zo wa kuɗubi, ba wani abu da zai zo wa bawa, ba wani abu da zai zo wa halitta sai da hukuncin kuɗubi. Yau sai gashi an kama shehun ɗariƙa. Yau sai gashi an kama shehun ɗariƙa. To waye ja mai? Su dai a ɗariƙance suka ce ba abin da zai zo wa bawa sai ta hannun kuɗubi, sai da hukuncin kuɗubi. Yau kuma sai gashi an kama shehun ɗariƙa. Ku daina zargin kowa fa. ‘Yan ɗariƙa, kun gane karatun? ‘Yan ɗariƙa, kun fahimci daga bayanin? Ku kuka ce ba abin da zai zo wa ba abin da zai zo wa mutum, ba abin da zai zo wa halitta sai ta hannun kuɗubi, sai da hukuncin kuɗubi, sai da sanin kuɗubi. Sai gashi an kama shehun ɗariƙa yau. Wa ya kama shi? Waye ya yi sanadiyar kama shi kenan? Shi yasa na ce ana wata ga wata. Dan Allah ‘yan ɗariƙa, ku gaya mana waye kuɗubin wannan zamanin na wannan lokacin. Ni ina da abin da na karanta a littattafanku, amma ina so in ji daga bakinku. Waye kuɗubin wannan lokacin? Saboda in dai kun gane waye kuɗubin wannan lokacin, to kuma ku daina ɓata a kanku lokacin bari mu tsaya mu addu'a, bari mu tsaya mu kaza, ku je ku samu kuɗubin da abin da kuka faɗa kenan ku a karan kanku shi ya sanadiyya. Wannan abu na farko kenan. Su suka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani kamar yadda na faɗa, kuɗubi, duk abin da zai samu halitta kuɗubi ne, sai da hukuncin kuɗubi. Sai gashi an kama shehun ɗariƙa. Kuma ba shehun ɗariƙan nan fa yana tare da kuɗubin. Kuma kuɗubi ya zartar aka kama shehun ɗariƙa. Gaskiya wannan kuɗubi bai da kirki. Wannan kuɗubi bai da mutunci.
Wannan kuɗubi, wannan kuɗubi bai san halacci ba. Yanzu shehun nan shekara nawa tun yana da baƙin gashi har ya zo ya furfura yana ma ɗariƙar ku hidima, kuɗubi kuma kai signing a kama shi. Kuɗubi kai signing a kama shi tsakani da Allah. Ina alfarmar da kuka ce kuna da ita? Ya za ku yi wa shehin ɗariƙa haka tsakani da Allah? Yasa ni ina ganin mutane suna ta magana, ni ina kallon ma matsalar ta wani ɓangare ne. Ni kun ji ta inda nake kallon matsalar. Kun ji ni ta inda nake kallon matsalar. Ko dai ya zama na gaba ɗaya ƙarya ne, dama akan haka muke cewa kuɗubin da suke faɗa ƙarya ne, ko su yadda gaskiya ne amma kuma kuɗubi bai kyauta ba. To shi ko kuɗubi ba wanda za a ce kuɗubi bai kyauta ba, saboda kuɗubi yana da isma, baya sabo, daidai da ƙiftawar ido baya sabo, haka suka faɗa. Kuɗubi ya za ka yaushe wa haka tsakani da Allah? Tun yana matashi yake mai ɗariƙa ku hidima, tun yana matashi. Yanzu kaga idan ya tabbata kuɗin nan, kuɗin da aka bashi, in ya tabbata na juyin mulki ne, kuɗin fa shi ya signing fa, da sanin sa fa aka kawo kuɗin juyin mulkin, da sanin sa fa abin ya faru. Kuɗi a ɗariƙance nake magana, da saninsa aka gano cewa za su yi juyin mulki, da saninsa kuma ne aka zo aka kama shi. Wannan duk abin da zai faru suka ce sai kuɗubi ya yi signing, sai kuɗubi ya zartar, sai kuɗubi, sai da hukuncin kuɗubi. Sai ga shi an zo an kama shehun ɗariƙa. Wai waye ma kuɗubin wannan zamanin? Ni tambayin ma da nake yi kenan, waye kuɗubin ne wai? To in dai yan ɗariƙa kun san kuɗubin wannan lokaci, wallahi ku je ku kamo shi. Shine kanwa uwar gamin wannan musifar da shehun ku ya shiga. Ku yi da bata lokaci kuna raba hasbi Allah, kuna raba kaza, kuna raba kaza. Ko a ɗariƙance kun ji ta inda matsalar ku ta zo. Mu ne da muka yarda da Allah maɗaukakin sarki shi ke yi, mu da muka yarda da Allah maɗaukakin sarki shi ke jarabtar mu, mu da muka yarda da Allah maɗaukakin sarki shi zai kawo mana mafita. Mu ne idan mun shiga matsala za mu tsaya muna hasbi Allah wa ni'mal wakil. Mu ne idan mun shiga matsala za mu tsaya muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ne idan mun shiga matsala za mu koma gurin Allah. Ko a ɗariƙance cewa aka yi in kun shiga matsalar ku koma gurin kuɗi. Kuma saboda rashin mutunci kuɗin kuma shi ya turo muku matsalar, shi ne ya yi signing. Wannan ina faɗa ne da yare irin naku, da yare irin naku. Mu mun sani ba abin da zai same mu sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta. Kullum yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Allahu akbar. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. To kuka ce a'a, ba abin da zai zo gurin halitta sai da hukuncin kuɗubi. To yau ga kuɗubi nan ya ɗanɗana muku zuma, ya ɗanɗana muku kuɗaku ƙiri-ƙiri. Shehu ya daɗe yana ibada, ya daɗe yana maka bauta kuɗubi, amma tsakani da Allah ka yi hukunci a kama shi, ka yi adalci? Kuɗubi, kuɗubi, yanzu abin da kai ka yi adalci tsakani da Allah? Kuɗubin ɗariƙa idan akwai shi ku yi magana. Wannan gaba ta farko kenan. Saboda ku daina wani raba la ilaha illallah, ku daina wani raba hasbi Allah wa ni'mal wakil, wannan tamu ce. Ku kun ji inda matsalar ku take, cewa haka in kun shiga matsala ma ku tafi gurin shi. Idza masaka zamanu yawman bidaini, na tabbata duk inda yake damuwa ta shafe shi, kunci ya shafe shi, shi wanda aka kama, iyalin shi suna cikin matsala, iyalin suna cikin tashi hankali. To ina za su koma in aka ta faru? Aka ce fanadi a ya Tijjani, ka ɗaga hannu ka riƙa ya Tijjani, ya Tijjani, ya wahyul asri, ya ɗaya ɗayan zamani wanda shi kaɗai ne a gifni, kawo mun agaji. Kun ji inda za ku koma. Wai me yasa ne, me yasa kuke rubuta abu amma kuma in kun zo sai ku riƙa watsi da wannan abin a gefe guda? Me yasa ne? Me yasa ne ga abu ku kuke karantarwa amma kuma ƙarshe sai ku riƙa wato wawantar da tunanin mutane? Me yasa? Me yasa? Kuma a aikace wani lokacin kuna aikatawa. Shehu mai mutuwa, shehu mai mutuwa, ai har misali yayi, idan 'yan sanda, idan barayi suka shigo maka, wa za ka kira? Waye waye? Idan ka yi gobara, wa za ka kira? Waye waye? Ire-iren waɗannan misalan na shirme da rashin tunani da kwakwalwar ta samu matsala, haka ya zo ya buga.
Yana ƙoƙarin halatta kiran wani Allah. To yau gashi kun shiga matsala. Kun kasa kiran Shehu, kun koma kuna kiran Allah. Bayan cewa aka yi in kun shiga matsala a ɗariƙance ku kira Shehu Tijjani. Cewa fa aka yi a cikin Rimahu, duk wata albarka da za ta zo maka, za ta zo maka ne da albarkar Shehu. To wanda yake da wannan abin, wanda zai muku wannan abin, amma ƙiri-ƙiri kun shiga matsala kuma ku koma kuna kiran Allahnmu? Me yasa ne ‘yan bid'a? Me yasa ne? To wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta farko na yi magana akan matsalar ku fa, kuɗuɓin ɗariƙa. Kun ce ba abin da ke zuwa gurin halitta sai da hukuncinsa. Kenan shi ya hukunta aka kama shehunku. Ku je ku kamo kuɗuɓin ɗariƙa, ku mai dukan tsiya, zai yi hukunci a sakin muku shehunku. Ku je ku kama kuɗuɓin ɗariƙa na wannan lokacin, ku mai mugun bugu, zai yi hukunci a sakin muku shehunku. Dan shi ya hukunci aka kama shi. Haka kuka faɗa. Ba abin da zai zo gurin halitta sai da hukuncinsa. To ku je ku shaƙo shi, in dai akwai kuɗuɓin a wannan lokacin, ku kamo shi ku mai mugun bugu, wallahi zai, in dai da gaske ne abin da kuka faɗa, zai saki muku shehunku. Kuka faɗa ba abin da zai zo gurin halitta sai da hukuncinsa. Akwai arifi? Ɗariƙa yanzu kuna da arifi? Da Allah akwai arifai? To su ma arifai ga rawar da suka taka gurin kama shehunku. Ga rawar da arifai suka taka gurin kama shehunku. Ɗan ɗariƙa ƙanana ƙanana wanda kuke tare da ni, wanda kuma kuke ji, da Allah duk wani arifi da kuka sani ku je ku tsaya gaban shi, lallai lallai ya fito muku da shehunku, in ba haka ba to ku san matakin da za ku ɗauka. Ga rawar da arifi yake takawa. Arifi lokacin da ake kutun kutun za a zo a kama shehun, ya sani, ya ji, ya gani, ya sani, ya ji, ya gani. Ina magana a ɗariƙance, ni yau na fita daga mahajubi, na yi jazaba, na koma a ɗariƙance yanzu nake magana. Saboda haka a yi min afuwa jama'a, za ku ji ina ta bayani a ɗariƙance zan yi. Daga baya kuma sai in zo in saki gudumomi. Gudumomi zan buga yau, ƙusa ce inci 9 zan buga musu a kayo. Ga ta a hannuna, za mu bayani insha Allah. Amma yanzu ina so in nuna musu ina matsalarsa take, su daina zuwa suna raba hasbi Allahu, ana raba la ilaha illallah, ana raba kaza. Ga matsaloli na fara da kuɗi. To arifi ya taka rawa gurin kama shehu. Arifi bai kyauta ba, arifi bai yi halacci ba. Tambayar ita ce, akwai arifi a yanzu? Idan akwai 'yan ɗariƙa, to lokacin da aka zauna aka tsara za a yi wannan abin, arifi ya sani ya kuma gani. Lokacin da aka zo ana ƙoƙarin ya za a yi a gano suwaye suke shirya abin da suka shirya a Najeriyance, arifi ya sani ya kuma gani. Lokacin da aka yi ƙoƙarin za a zo a kama shi shehun naku, arifi ya sani ya kuma gani. Lokacin inda aka kai shehun naku ma, arifi ya sani ya kuma gani. Koma cikin Jawahirul Ma'ani, koma cikin Jawahirul Ma'ani, suka ce arifi yana ji irin jin Allah. To akwai abin da za a yi a wanda Allah bai ji ba? Akwai abin da za a yi wanda Allah bai ji ba? Akwai maganar da za a yi Allah bai ji ba? Babu. Saboda haka arifi yana ji irin jin Allah, haka suka faɗa. In mutum ya ce ƙarya ne, mun buɗe waya ya kira. Na ce na daina ɓata lokacina. Ka gaya mu ‘yan ɗariƙu shafi, ka gaya musu littafi, kuma su dawo suna tattaunawa, suna jayayya da kai akan abin da kai ka gaya musu. Kai ne ka gaya musu maganar inda take, kuma su dawo suna tattaunawa da kai akan wannan. Amma in mutum ya ƙaryata, sai zo ga Jawahirul Ma'ani ɗin can har kala biyu, sai ya zo a buɗe a nuna mai. Arifi yana ji irin jin Allah, yana gani irin ganin Allah lokacin da aka ɗaga shi zuwa ga wato matsayi na kusanci zuwa ga Allah. To kenan lokacin da ake ƙoƙarin kama shehun nan naku, arifi ya sani.
Me yasa bai ɗau mataki ba? Can gefe kuma kuɗubi shi ya turo ai abin ma, sai da ya sainin kuɗubi. Kuɗubi cin naka kenan. Eh, hankaka baka san na gida ba. Hankaka mai da ɗan wani naka ƙiri-ƙiri tsakani da Allah. Ga mutumin ka ana ƙoƙarin shirya yadda za a yi a tafi da shi, amma kuɗubi ka ƙi ɗaukan mataki. Arifi kuma yana kallo. Yanzu ku ƴan uwan shi kamata ya ku nemi arifi, zai gaya muku inda yake fa. Zai gaya muku inda yake. Ku nemi arifi, zai gaya muku inda yake. Sannan sai suka ce a cikin Jawahirul Ma'ani, suka ce wa kullu arifin, ku ji wannan da kyau jama'a, wa kullu arifin, kowane arifi, inda akwai arifi yanzu haka a inda nake, to ya san inda mutumin ne yake. In dai akwai arifi a garinku, ku je ku tatse shi, ku tutsiye shi. Wallahi ɗan ɗariƙa kun samu damar da za ku gane ina ne addinin gaskiya yake. Wallahi kun samu dama. Duk inda arifi yake, ku tutsiye shi, ko mu ku kawo mana shi mu tutsiye muku shi. Wallahi kun samu dama. Dama ce kuka samu ta ku gane ina ne addinin gaskiya yake. Dama kuka samu. Yanzu dai ga ku an kama, to ku kawo mana arifi mu mu tambaye shi ya gaya mana inda yake, sannan ya gaya mana me yayi, sannan ya faɗi me yasa suka bari aka kama shi. Kuɗi ma ku kawo mana shi, in ku ba za ku iya tambayar shi ba, kuna jin kunyar shi, kuna ganin kamar wani kayan kaɗa miya ne, ku kawo mana shi mu ku zube mana shi a gaban mu ku gani, mu mai tambayoyi. In ya ba da amsa ku ci gaba da rayuwa a ɗariƙa ku, in bai ba da amsa ba ku bar musu kayansu da cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wa kullu arifin yara alwujuda dakhilan tahta mashi'atihi. Ku ji fa, wa kullu arifin, kowane arifi, yara alwujuda, yana ganin halittu samuwa gaba ɗaya, dakhilan tahta mashi'ati, ya shiga ƙarƙashin mashi'ar sani. Ba Allah ya ce wa ma sha'una illa an yasha Allah ba? To su a gurinsu arifi kowa yana ƙarƙashin mashi'ar arifi ne, yana cikin Jawahirul Ma'ani. Kowa yana ƙarƙashin mashi'a, abin da zai faru ba zai faru ba sai da mashi'ar arifi. Can kuma na gaya muku yana ji irin jin irin ganin, yana ji irin jin Allah, yana gani irin ganin Allah, haka suka faɗa. Nan kuma suka ce kowa yana ƙarƙashin mashi'arsa, kowa yana ƙarƙashin mashi'arsa. Allah yana cewa wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Amma su sun ce a'a, duk kowa da ka sani yana ƙarƙashin mashi'ar arifi, haka suka faɗa. Haka suka faɗa. Suka ce maujudan bi qudratihi, ya samu ne da ƙudurar arifi, hayyan bi hayatihi, kuma yana rayuwa ne da rayuwar arifi, yana rayuwa ne da rayuwar arifi. Saboda haka wannan gaba ta farko kenan. Lallai 'yan ɗariƙa, mas'alar ku in dai da gaske kun yi imani da abin da kuke kai, to ku tafi gurin arifi ko kuɗi, a can ne za ku samu hal, za ku samu mafita. Gaba ta biyu, ana wata ga wata jama'a, ana wata ga wata. Abin mamaki, ko kun san ‘yan uwa cewa ɗariƙan nan gajiyawa ya sa aka ƙirƙiro ta? Ko kun san in dai kai da gaske tsayayye ne, mabiyin Allah ne, ba za ka yi ɗariƙa ba? Ina nufin in dai da gaske kana bin magabata na ƙwarai, za ka iya bin su, ba za ka yi ɗariƙa ba? Gajiyawa ne ya sa wai sai aka ƙirƙiro ɗariƙa? Suka yi wa Allah ƙarya, zan karanta gurin. Suka yi wa manzon Allah ƙarya, wai gajiyawa, wai mutane ba sa iya bin Allah sai aka ƙirƙiro ɗariƙa. Wai sai aka ƙirƙiro ɗariƙa, wai saboda mutane ba za su iya bin abin da magabata suka yi ba. Allahu akbar. Kai jama'a, ku yi kabbara. Wato mu yanzu in dai za mu iya bin magabata, sun yarda mu je mu bi su, amma gajiyayyu, taɓaɓɓu, waɗanda ba kamar 'yan iska, mutanen banza waɗanda ba sa iya bin magabata, tafarkin magabata, to su su zo su yi ɗariƙa. Shi yasa 'yan shaye-shaye ga gurinku, karuwai ga gurinku, matsafa ga gurinku, masu juyin mulki ga gurinku, Bokaye ga gurinku, ta gajiyayyu ce. Ana wata ga wata, ta gajiyayyu ce. Gajiyawa yake sa ka shiga ɗariƙa, mu ko ba gajiyayyu ba ne. Ana wata ga wata ba, gajiyawa zai sa ka zo nan, mu ba gajiyayyu ba ne. Allah ya sa da ɗan ƙwarin mu za mu iya bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu iya bin magabata, za mu iya karatu mu ga ina suka faɗa, ina ne daidai mu bi su. Amma gajiyawa, in kai gajiyayye ne, to ga ɗariƙa. In ka san kai gajiyayye ne, ba ka iya yin salloli yadda ya kamata, ga ɗariƙa. In ka san kai ba za ka iya bin sahabbai ba, ga ɗariƙa. In ka san ba za ka iya bin tabi'ai ba, ga ɗariƙa. In ka san ba za ka iya bin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ga ɗariƙa. Ta gajiyayyu ce. Allah kuma ya faɗa mana sai mun yi imani da irin imanin sahabbai shine muka shirya. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Aka ce kuma mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Amma a nan sai aka ce a'a, waɗanda ba za su iya bin magabata na ƙwarai ba, ba za su iya bin salafus salih ba, to ga ɗariƙa su zo, shikenan gidan gajiyayyu ne. A cikin littafin Alifadatul Ahmadiyya, Shehu Tijjani ya yi ishara makamanciyar wannan. Wai lokacin da ya ga mutane sun lalace, wai ya ga sun lalace, sai ya ce arallaha sagal wujuda masagal halak. Ce ni na ga Allah ya kora mutane makora ta halaka saboda sun lalace. Ibrahim Inyas a cikin Jawahir Rasail shi kuma ya ce wa'alamu, ku sani, anna Allah saqal wujuda fi hadha zamani masaqal halak wala yanju minhu ahadun illa man razaqahu Allah mahabbata sayyidina. Wai ba wanda zai kuɓuta, Allah ya kora mutane makora ta halaka, ba wanda zai kuɓuta sai wanda Allah ya azurta shi da son Shehu Tijjani. To in dai kai zaka iya bin Annabi, zaka iya bin sahabbai, ba za ka yi ɗariƙa ba. Amma in ba za ka iya bin wannan ba, sai suka ce to hanya ce dama ta gajiyayyu. Gajiyawa ya sa aka samar da ɗariƙa. Gajiyawa, in kai gajiyayye ne, misali kana ɗan taɓa 'yan shan giya, kana ɗan taɓa zina, kana ɗan taɓa maɗigo, kana ɗan taɓa luwaɗi, kana sata, kana kaza, ba za ka iya bin magabata bi na gaske ba, to sai ka shigo ɗariƙa. Gashi nan dama Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce in dai ka shigo ɗariƙa, duk laifin da kake sai ka shiga aljanna. Walaysa li ahadin minar rijali an yudkhila kaffata ashabihi aljanna bighairi hisabin wala iqabin ولو عملوا من الذنوب ما عملوا وبلغوا من المعاصي ما بلغوا إلا أنا وحدي, إن شيخ تجاني. Shi kadai ne yake da wannan a cikin sufayen ma. Sai ya shigar da kowa aljanna, duk laifin da kake yi, duk zunubin da kake, sai Shehu Tijjani ya kai ka aljanna. Afwan, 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 afwan. Duk zunubin da kake sai ya kai ka aljanna. An gane ko? Duk zunubin da kake sai Shehu Tijjani ya kai ka aljanna. Eh, a yi haƙuri. Duk zunubin da kake sai Shehu Tijjani ya kai ka aljanna, haka suka faɗa. To ya kuma gurin juyo da kyamarar ma kuma ya ɓoye, ya ɓace min. Duk zunubin da kake sai Shehu Tijjani ya kai ka aljanna. Duk zunubin da kake sai Shehu Tijjani ya kai ka aljanna. A yi haƙuri jama'a. Kon Allah, gurin juya kyamarar ma kuma ya ɓace. A yi haƙuri. Duk zunubin da kake sai Shehu Tijjani ya kai ka aljanna, haka suka faɗa. Duk zunubin da kake sai Shehu Tijjani ya kai ka aljanna. Afwan. Duk zunubin da kake sai Shehu Tijjani ya kai ka aljanna. Subhanallah. Afwan ‘yan uwa, a yi ma afuwa.
A yi min afuwa ‘yan uwa. Gaba ɗaya gurin da zan juyo da kyamarar ta dawo gaba ya ɓace. Kuɗi ƙarya kake fa. Wallahi kuɗi ƙarya kake. Ba abin da ka isa ka yi. Sai mun gama karatu kuɗi. Insha Allah kuɗi ƙarya kake. Kuɗi ƙarya kake. Ku yi haƙuri, bari in sake dawowa. Ku yi haƙuri ‘yan uwa. Bari in sake dawowa, bari in kashe in sake dawowa insha Allah. Bari in kashe in sake dawowa.